والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Al'aqidatu Tahawiyya, littafi na al'imam Tahawi rahimahullahu ta'ala, littafi da yake bayanin aqida ta ahli sunna wal jama'a ashabil hadith al-firqatin najiya at-ta'ifa al-mansura ila qiyamis sa'a. Littafin da yake bayyana muna aqidoji na manzon Allah da sahabban manzon Allah da ɗaliban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafi da yake bayyana muna manhaji na gaskiya. Littafi da yake bayyana muna tafarki na manzon Allah. Littafi da yake bayyana muna hanyar samun tsira a gobe kiyama. Littafi da yake bayyana muna abunda ya zamo wajibi ake buƙata ga duk wani mumini ya ƙudurta, ya yadda, ya yanke a cikin zuciyarsa game da aƙidoji na addinin musulunci, game da Allah Maɗaukakin Sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran matsalola na addinin musulunci da suke da alaƙa da zuci, da suke da alaƙa da imani. Ya Allah, ka ƙarfafi imaninmu, ka tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kai tsaye za mu ci gaba daga inda muka dakata. A satin da ya gabata mun yi bayanin kashe-kashen tauhidi guda uku da suka inganta a cikin addinin musulunci, wanda muna da at-tauhid wato ar-rububiyya, sa'annan akwai tauhidul uluhiyya, sa'annan akwai tauhidul asma'i was sifat, wanda malamai suka ƙara da tauhidi na huɗu shine tauhidul ittiba', tsantsar faranci biya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahdahu la sharika lahu fil ittiba'. Ya zamto dukkanin salon rayuwarka irin ta manzon Allah ce, tafiya irin ta manzon Allah, sallah irin ta manzon Allah, zama irin na manzon Allah, magana irin ta manzon Allah. In fact, duk wani aiki da zaka aikata ya kasance irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sa'annan mun ji cewa tauhidin rububiyya ba a samu wata matsala ba tsakanin halittun mutane, wato halittun Allah na duniya cikin mutane, kai hatta da aljanu, game da cewa ana farance shi da Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan dukkaninsu sun yadda da tauhidin rububiyya in bancin wasu ƙungiyoyi kaɗan daga cikinsu waɗanda ba abun kula ba ne ko abun lura da su. A inda aka samu tarzoma, a inda aka samu rigima, a inda aka samu dalilin da yasa aka yi jihadi, aka yaƙi kafirai a gidan duniya, shine dan su shaida ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Da zamto dukkanin anwa'ul ibada, nau'uka na ibada waɗanda ba su cancantuwa ga kowa sai ga Allah, a tabbatar da su ga Allah wahdahu la sharika la. Ya zamto idan mutane za su yi addu'a ba za su roƙi kowa ba sai Allah. A lokacin da suke cikin tsanani ba za su roƙi kowa ba sai Allah. A lokacin da suke cikin damuwa ba za su roƙi kowa ba sai Allah. A lokacin da suke cikin kunci ba za su kirayi kowa ba sai Allah. Sujuda ba za su ma kowa ba sai Allah. Ruku'u ba za su ma kowa ba sai Allah.
Ba za su ɗaura laya ba, ba za su ɗaura kambu ba, ba za su ɗaura kalgo ba, ba za su saurayi dukkanin wani abu da ke da alaƙa game da rashin yadda da Allah ko samun imani game da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Akan shi ne aka yaƙe su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yaƙe su ne akan wannan, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Sahih Muslim da cikin Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. Annabi Muhammad yake cewa: "Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum 'ala Allah ta'ala." An umarce ni da in yaƙi mutane kafurai har sai sun shaida ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Tamanin ka ana magana game da tauhidin rububiyya ne? La, ba ana magana game da wake halitta ba ne, wake azurtawa ba ne, wake matarwa ne, wake rayarwa ne. La, ai sun yadda da wannan a cikin zukatansu. Bal babban abin da ake magana shine su yadda da cewa wa idza rakibu fil fulki yad'una Allah yastamirruna bidhalika walau najjahum Allah subhanahu wa ta'ala, walau anjahum Allah subhanahu wa ta'ala ila shati'ihi. Ya zamto su ci gaba da roƙon Allah ko da suna akan teku, a lokacin da suka ga babu wani mai taimako sai Allah, su ko da Allah ya tseratar da su, su ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Kada su koma suna roƙon wasu ababen bautarsu, mutane ne ko aljanu ne, annabawa ne ko manzanni ne, duwatsu ne ko duk wani abu da ya kasance suna ƙudurtawa da cewa zai iya amfanar da su a cikin zukatansu, wanda ba zai iya wannan ba, ba zai iya ba. Abinda ake buƙata shine a nan hatta yashhadu an la ilaha illallah, ya zamto ba za su yi tawafi ba a wurin kabarin wani mutum daga cikin mutanen gidan duniya, komai daraja ta, matsawar ba ɗakin Ka'aba ba ne shi. Ya zamto ba za su yi addu'a a wurin wani kabari ba da neman wanda ke cikin wannan kabarin ya biya musu wata buƙata, ya azurta su, ya yaye musu kunci. Ya zamto ba za su je wurin wani ɗan sihiri ba, ɗan duba, boka, gobe da nisa, kowaye shi ga baki ɗaya. Ya zamto Allah kaɗai za su roƙa fissar ra'i wadda ra'i, a cikin halin kunci da halin tsanani a cikin rayuwa. Shine abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake bayyanawa. Malam ya ambata mana daga cikin aqidar mu, mu ahli sunna wal jama'a, insha Allah, shine naqulu fi tauhidillahi mu'taqidin bi tawfiqillah inna Allah wahidun la sharika lah. Mu muna masu faɗi game da kaɗaita Allah, wanda shine ifradullahi ta'ala bil ibada, kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta. Duk abin da aka ce bauta ne, ibada ne, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya arrafa muna abin da ake nufi da al'ibada. Yace al'ibadatu ismun jami'in li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal af'al al-zahirah wal khafiyya. Ibada shine dukkanin abunda Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi, yana da concrete evidence from the Quran and the Sunnah of the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai hujja wadda ta kasance authenticated hujja ce mai inganci, sahihiya, daga wurin Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana son wannan ibadar, Allah yana yarda da wannan ibadar, kuma ya zamto shi kadai za a ma'ita. Wannan ita ce ibada. So idan ya zamto haka, kada ka yadda ka jirkitar da ita zuwa ga wani wanda ba Allah ba, domin lokacin da zaka jirkitar da wannan bautar zuwa ga wani wanda ba Allah ba, kayi zalunci, ma'ana kayi shirka, kuma Allah baya son wannan, wanda zai iya bayuwa da ka rabu da imani ga baki ɗayan shi. Kaga mutum yayi hasara mai girma a cikin rayuwa. Ya Allah ka kare mu. Wallahi wannan shine hanyar tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama. Zama mutum ya zamto ya rasa wannan, to wallahi ya tabbata bai yi komai ba a gidan duniya. A inganta ibada ga Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Duk lokacin da kake kunci, yadda Allah zai fidda kai. Duk lokacin da kake cikin damuwa, yadda Allah ke da ikon fidda kai a cikinta. Ba wani aljani ba, ba wani mutum ba, ba wani sihiri ba, ba wani tsafi ba, ba wani canfi ba. La, Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya.
Wannan shine hanyar samun tsira fi duniya wal akhirah. Mu muna faɗin wannan ahli sunnati wal jama'a, masu ƙudurtawa da cewa Allah shi kaɗai shike, bashi da abokin tarayya. Kaga sunaye na Allah da ya tabbata a cikin Alƙur'ani cewa Allah Maɗaukakin sarki na da su sunaye, ku kiraye shi da su, ko ya inganta a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a inda Bukhari da Muslim da Ibn Majah da Sahiha da Sahih Jami'u Saghir, Annabi Muhammad ya ce: "Inna lillahi ta'ala 99 isma, man ahsaha dakhala aljanna." Allah Maɗaukaki yana da sunaye 101, duk wanda ya hardace su, ya yi aiki da abin da ke cikinsu, ya kiraye Allah da su, to wannan zai shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya zamto waɗannan sunaye ga Allah suke, shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Siffofi, idan Allah wasafa nafsahu bi sifatin ma fi kitabihi, فعليك أن تصف الله سبحانه وتعالى بتلك الصفة التي وصف نفسه بها في كتابه. Idan Allah ya siffanta kanshi da wata siffa, masalan siffa ta hannu, la ahada yunkiru bi dhalika fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Ba wanda yake inkarin cewa Allah yana da hannu, wanda ya ambaci wannan a cikin Alqur'ani. Amma wannan bai buƙatar takyif, bai buƙatar tamthil, bai buƙatar ta'dil, bai buƙatar kamanta da irin hannun annabi wani. Eh, ka gan shi ne ma? Bai buƙatar ka kamanta da irin hannun shehi wani. Ka gan shi ne ma? Bai buƙatar ka kamanta da hannun kowaye shi a gidan duniya. Siffar Allah ta shishe shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Idan manzon Allah ya siffanta mai wannan siffar, ka tabbatar, ka ƙudurta a cikin zuciyarka yanke, ba buƙatar wani neman ƙarin bayani a cikinta. Ya Allah ka shigar da mu. Malam ya ce na biyu, wala shay'a mithlu. Mu ahli sunna mun yadda da cewa babu wani abu da yake kama da Allah. Duk duniya babu abun da yake kama da Allah. Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani: "Laisa kamithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir." Wallahi ba wani abu a duk faɗin duniya da yake kama da Allah. Gashi kuma Allah gudan mai ji ne, gudan mai gani ne. Ka kamanta Allah Maɗaukakin sarki da wata halitta daga cikin halittunsa, wannan kafirci ne a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ka tabbatar da wannan kamar yadda Allah ya tabbatar ma kanshi, ka tabbatar da wannan kamar yadda manzon Allah ya tabbatar ma Allah da shi wannan siffar, wanda ya inganta a cikin Almanahil Rawiyya, sharha na Al-Aqida At-Tahawiyya, da kuma sharha Aqidat At-Tahawiyya, littafi na Ibn Abil Izz Al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, wanda yake ambata cewa dukkanin malaman sunna sun yi ittifaqi da ijma'i akan cewa duk wanda ya siffanta Allah Maɗaukakin sarki da siffar da ba tashi ba, ko ya siffanta wata halitta daga cikin halittun Allah da siffar Allah, babu ko shakka wannan ya kafirta ijma'a. Allah ya riga da ya kore ma kanshi wani ya zamto yana da kama da Allah, kai cikin mulkin Allah ko zatin Allah ko cikin siffofin shi ko cikin sunayen shi. Siffa, idan aka ce siffa wannan zatiya ga Allah Maɗaukakin sarki, ya tabbatar ma kai ne, ka tabbatar ma Allah kawai. Wanda nawa ake samun batattu a cikin wannan zamani da zamunna da suka gabata, a cikin baitota na waƙa, a cikin littattafai, a wurin karatukansu, suna ambata wa waɗanda ke biyarsu da cewa wane shi karan kanshi ma Allah ne, ko wani na da siffa Allah, ko Allah na sauka a cikin wani, da ya zamto shi ma yana iya rayuwa a matsayin Allah Maɗaukakin sarki. Muna da ahli wahdatul wujud, waɗanda ya zamto shi suna ɗauka cewa komai Allah ne ga baki ɗayan shi. Kai Allah ne, ni Allah ne, komai ga baki ɗaya da ka gan shi a gidan duniya Allah ne. Kuma suna da mabiya, kuma tamanin suke samu gidan aljanna. Wanda ba su kaɗai ba, akwai inda ke da hululiyya, waɗanda ke cewa ai akwai wata martaba ta bauta da idan mutum ya kai ta, Allah zai sauka a cikin shi, sai ya zamto yana dinga jin izza irin ta Allah, iko irin na Allah, ya dinga aiki yadda Allah Maɗaukakin sarki yake gabaki ɗaya. Kuma akwai waɗanda suke da wannan a cikin mutane. Bal ba su kaɗai ba, akwai waɗanda suke ganin cewa kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake gudanar da abun nan mulki a gidan duniya, babu ko shakka su ma suna da ikon gudanar da wannan mulkin a gidan duniya. Look at this, ‘yan uwa musulmi, Allah ya ambata cewa wala shay'a mithlu, babu wani abu da yake kama da shi. Fala tadribu lillahi al-amthal, in ji Allah. Kada ku yadda ku dinga buga ma Allah misali.
Ai kamar wane yake, ai kamar wance yake, ai kamar shehi wane, ai kamar waliyi wane yake. Man dhalika alwaliyu ta'is ash-sharis hatta yuqas bil maula subhanahu wa ta'ala? Wani wali ne daraja ce ta kai da za a iya kamanta shi da Allah Maɗaukakin sarki? Wani annabi ne kai daraja ce za a iya kamanta shi da Allah Maɗaukakin sarki? Wallahi ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da azkal bashar, sayyidul mursalin, habib rabbil alamin, ba a iya kamanta shi da Allah Maɗaukakin sarki. Ka ɗauki wannan, ya inganta a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi yana cikin Mishkatul Masabih, yana cikin Zilalul Janna, yana cikin Sahihul Jami' Saghir. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa sahabban shi da dukkanin al'ummar duniya, mu al'ummar manzon Allah, ya ce: "La tuquruni kama aqratin nasara masih ibn Maryam." Kada ku dinga min kirari kamar yadda nasara Christian suka dinga kirari ga Annabi Isa ɗan Maryam, wanda ba ɗan Allah ba ne, bal ɗan Maryam ne shi. Allah dai ne ya zaɓe shi, ba ɗan Allah ba ne, ba abokin shi ba ne. Kada ku dinga min kirari kamar yadda kuke mishi kirari. Ganan malamai suke yanki cewa kirari ga Annabi Muhammad haramun ne, baya halasta ga baki ɗaya. Kai ta kirari ga manzon Allah baya halasta, wanda fatawar Lajnati Da'ima lil Buhuth al Islamiyya wal Ifta sun bayyana wannan, wanda Ash-Shaykh Salih Al-Fawzan Al-Fawzan rahimahullahu ta'ala ya bayyana wannan a cikin I'anatul Mustafid bi Sharh Kitab at-Tauhid, wanda a cikin Fathul Majid ma ya zo a cikin wannan, littafan sunna da dama, littafan tauhidi da dama, cewa ba a kirari ga manzon Allah. Amma idan za ka yi yabo ga manzon Allah, fa jaiz hada, in ya kasance wannan yabon naka ga Annabi Muhammad ya cika sharuɗa na ingancin yabo ga manzon Allah. Ya zamto ba za ka jingina wa manzon Allah wata siffa daga cikin siffofin Allah ba. Ya zamto ba za ka ɗauke manzon Allah daga daraja ta annabi ba sa'an nan manzo ba zuwa ga daraja ta allantaka. Ya zamto ba za ka ɗauki wani iko daga cikin ikon Allah ba ka jingina wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kam nasma'a dhalika al-yawm min al-maddahin والشعراء يمدحون النبي، ولكن الأمر ليس كذلك، إنما كانوا يطرونه، وهذا لا يجوز البتة في الإسلام. Nawa kake jin mawaka, nawa kake jin masu bege suna kirari ga manzon Allah? Su a nasu faɗi a cikin wannan yabon manzon Allah suke. Eh, yabon manzon Allah ba laifi a cikin shi. Alfazazi rahimahullah ta'ala yake cewa: "Zinil qawla in hawalta madha Muhammadin." Ka tsaya ka dinga auna maganar ka idan za ka yi yabon manzon Allah, domin ya ce: "Fa inna ma ana Abdullahi faqulu Abdullahi." Abin sani kawai ni bawan Allah nake, ba dan Allah ba. Bawan Allah nake, ba Allah ba. Don haka idan za ku faɗi Muhammadu, ku cewa bawan Allah. Ka duba a cikin Alƙur'ani, a duk lokacin da Allah zai magana da manzon Allah, za ka je yana magana da shi ne saboda wannan mas'uliyar da ke tsakanin shi da shi da Allah, matsayin shi dan aikin Allah maɗaukin sarki. Innama anta munzir fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Muhammadur Rasulullah. Da wannan darajar Allah yake kiran shi da ke tsakanin shi da shi a wannan halin. So shi da kanshi manzon Allah riga da ya bardantar da kanshi game da wannan. Ai ka ɗauki a lokacin da nasara suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, tabarra'a minhum, ya ce wallahi samsam shi ba ɗan Allah ba ne, shi ma karan kan shi bawan Allah ne. Shi yasa a gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye shi ta fuskar jarabawa gare shi, ya ce: "A anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Ya Isa, shin kai ne kace mutanenka da su riƙe ni, su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ababen bauta guda biyu a ƙasa ga Allah?" Sai ce: "Subhanak, sarki ya tabbatar maka. Ma yakunu li, ko bai halasta gare ni in faɗi ma laysa li bi haqq, abin da ya kasance ban da gaskiya game da shi, ban da hujja game da shi ga baki ɗaya. Kawai ka halicce ni ne ka kawo ni a cikin su matsayin ɗan aiki. Na isar da abin da na isar a lokacin da nake raye, ina tare da su, na ga abin da ke faruwa. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihi.
Lokacin da ka karɓi rayuwata, kai ne ka zanto kana kula, kana ganin duk abin da suke aikatawa, kuma kai masani ne ga abin da ya kasance a ɓoye. Yace wallahi ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Wallahi ban faɗe musu komai ba sai abin da ka umarce da shi. Menene? Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum. Ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Haka tun daga nan ya barrantar da kan shiga baki da shi yasa a gobe kiyama duk wanda ya bi wani wanda ba manzon Allah ba, duk wanda ya bi wani wanda ba Allah ba, ya bi wani bunki, wani aljani, wani malami wanda ya kasance baya kan tafarkin gaskiya, yana bayyana mishi gaskiya, sai sun yi barranceceniya da juna, sai sun yi uwa ka uba ka a gaban Allah a gobe kiyama, kuma wallahi ba zai amfane su ba. A suratul Baqara Allah madaukin sarki ya ambata mana wannan: id tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u aw ittabi'u wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wama hum bikharijin min an-nar. Allah ce ka tuna lokacin da sa'in da a gaban Allah waɗannan da aka bi matsayin malamai ana musu sujuda, ana musu ruku'i, ana ba su siffofin Allah, ana zuwa a neme su biyan buƙata a lokacin da ake cikin kunci, za su yi barranceceniya da juna da waɗannan da suka bi su suma gabaki ɗinsu, saboda yanzu dangantaka ta riga da ta yanke tsakani, domin an zo gaban alwahidul qahhar, gudan makaɗaici marin jayi. Wanda zai tambaya liman mulku yawmin ya hatta fi mahshar Allah, wake da mulki ne hatta a farfajiyar kiyama? La ahadun yujib, ba wanda yake iya ba da amsa. Sa sun ga azabar Allah a wannan halin. Ta lokacin ne su waɗanda aka bi su ce wallahi mu ba mu ce ku bi mu ba. Waɗannan shehunan, waɗannan waliyan, waɗannan malaman za su ce ni ban ce ku min sujuda ba, ni ban ce ku min ruku'i ba, ni ban ce idan kuna cikin damuwa ku zo ku roƙe ni ba. Boka zai faɗi wannan, na ce ka zo a wuri na ne? Dan duba zai zo zai ce na ce ka zo a wuri na ne? Duka ba su gaya maka wannan ba. Shaɗan ne ya sawwala maka wannan da ƙiririniyar jahilci a cikin ka kaje a wurin shi. Shi ma takan shirke nafsi nafsi la as'aluka ghayraha, ta kaina ta kaina ya Allah, ban son kowa ga baki ɗaya. Waɗannan su ne mujriman da Allah ya ce yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla innaha ladha. They won't get this chance for them. No any other opportunity or option there. Babu gabaki ɗaya. Za su yi fatan a ɗauki duka iyalansu. Kai ka ji son kai na ɗan adam fa, bayan ya sharholiya ta a gidan duniya, a'a, shi ya yi da duka kowa da kowa duk gidan duniya a tara ɗunguma a jefa cikin jahannama, shi ya shiga cikin aljanna. Will it be accepted from him? No. Ba za a karɓi wannan daga wurin shi ba gabaki ɗaya, saboda ya cuci kan shi a nan gidan duniya. Mu dubi wannan, ƴan uwa musulmi, ka bar Allah da abin da ya baka shi da shi gabaki ɗaya. Ka bar Allah da abin da manzon Allah ya bashi da shi gabaki ɗaya, ya siffanta shi. Kada ka haɗa kowa da shi a cikin wannan. Wurin yabo ne, wurin magana ne, kai hatta a cikin zuciya. Mafi muhimmancin bagire a cikin rayuwarka gabaki ɗaya kenan, a cikin dukkanin jikinka, ita ce hanyar samun tsirarka a nan duniya da kuma gobe kiyama. Ka bar Allah da wannan abin shi kaɗai karon kanshi. Za su yi burin wannan. Sai waɗannan da suka bi miyagun malamai a gidan duniya, suka je wurin kabaruka suna ɗawafi, suna roƙon waɗanda ke cikin kaburra, suka je su wurin bokaye suka anso magunguna, suka anso sirce-sirce, tsibbace-tsibbace, suka anso layu, suka binne a cikin gidaje, suka sanya a cikin jikukunansu, a cikin motocinsu, a ina da ina duka. Wa qala alladhina taba'u law anna lana karra, za su ce o ina ma da a ce muna da wata irin dama, fa natabarra'a minhum, wallahi da sai mu barrantar da kanmu daga gare su, kama tabarra'u minna, kamar da suka ce su ba san ma ba gabaki ɗaya. Ka ɓata ranka gidan duniya kana bauta shehiwa ne, in ka gani sai ka yi sujuda, kana yarda da cewa shi akwai ikon da yake don da ko Allah bai da shi gabaki ɗaya. Za ka yi barrancece ne da wannan. Waƙoƙi kake ji kala-kala da harshen Hausa ana faɗi, idan ma baka jin Larabci, da ake siffanta Inyasi waye-waye da siffofi da ya kasance na Allah Maɗaukakin sarki ne shi.
Suna nan birjijiya, ba amfanin ambaton su gabaki ɗaya, saboda kada ma tunani ya bashi gabaki ɗayan shi, su dinga tsarso ma a cikin zuciya. Ma wannan kafirci ne, babu ko shakka. Ka duba abin da Allah yake ambatawa a cikin Alƙur'ani a Suratul Ghafir. Allah ya ce: "Innal ladhina kafaru yunadawna lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum idh tud'auna ila al-imani fatakfurun. Qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fahal ila khurujin min sabil, fahal ila khurujin min sabil." Innal ladhina kafaru, waɗannan da suka butulcewa Allah a gidan duniya, suka zamto kafirai, suka aikata abin da Allah baya so, suka aikata nawaqidul Islam, ababen da ke fidda su a cikin addinin Musulunci, yunadawna, za a kiraye su a nan farfajiyar kiyama. Lamaqatullahi, wallahi kyamar da Allah yake muku, akbaru min maqatikum anfusakum, yafi ƙarfin kyamar da kuke makawunanku. Fushin da Allah yake da ku yafi ƙarfin hasarar da kuke ji a cikin zukatanku. Me yasa? Idh tud'auna ila al-imani fatakfurun, saboda ai a can gidan duniya ana kiran ku zuwa ga imani, ku zo zuwa ga tauhidi, ku zo zuwa ga aqida ta da sunnah wal jama'a, fatakfurun, sai ku kafirce ga baki ɗaya. Ku kama kiran, a'a, mu dole malami wani za mu bi. Ku ba ku san darajar malamai ba, ai ba zai yi ba. Hudubi ne, hujubi ne, gausiwa ne, ai ba zai yi ba gabaki ɗaya. Ba ku san kimar su ba ne shi yasa, saboda kuna da adna haddi min al-ilm, ilimin ku ƙarami ne shi yasa. Ai idan ruwan sama ba sauko ba, da an je wurin kabarin shehi wani aka yi tawafi zagaya 30 aka roƙe shi, nan da nan za a saukar da ruwan sama. Ba ku san da wannan ba. Ana kiran ku da ku daina wannan, ana kiran ku da ku daina sa layu, ku daina da canfe canfe, ku daina zuwa wurin bokaye ga baki ɗaya, kun kiya. Fatakfurun, kuna kafircewa. Za su ce: "Rabbana, ya Ubangijinmu, amatta nafnataini wa ahyayta nafnataini, ka rayar ka matar da mu so biyu, sannan ka sake rayar da mu so biyu. Fa hal ila khurujin min sabil? Ya Allah, ko akwai wata dama da za a ba mu mu sake dawowa mu gyara aikin mu?" Me Allah madaukin sarki zai ba su amsa? Dhalikum bi annahu idha du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Wannan ya kasance ne sakamakon idan an kiraye ku zuwa ga Allah a nan gidan duniya, kafircewa kuke ga baki ɗaya, ba ku bi. Kuma idan kun ji ana shirka da Allah, yadda kuke ga baki ɗaya. Ai ba komai ba ne. Wanda idan ya zamto al'umma sun fi yadda da munin barawo a cikin al'umma da ya zamto zuciyar shi ta mutu fiye da munin dan sihiri mai batar da mutane, a dinga layi bayan layi a wurin shi ana karɓar maganin raba kishiya da mijinta, raba 'ya'ya da mahaifanninsu, ɗan kasuwa ya ƙara samun haɓaka kasuwanci, ba fa da aya Alƙur'ani ba, ba fa da hadisin manzon Allah ba, ba da wani zikiri ingantacce ba gabaki ɗaya. A'a, da tsibbace tsibbace za a yi amfani da wannan. Kuna yadda da wannan? Wa yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Yau dai hukunci na ga Allah gudan maɗaukaki, sa'an nan mai girma. Mu dubi wannan, 'yan uwa musulmi, ba a kamanta Allah da kowa a cikin halittun shi. Allah shi kaɗai shike, ba shi da abokin tarayya a cikin siffofin shi, a cikin zatin shi. Ya Allah, ka shigar da mu. Malam ya ce wala shay'a yu'jizu, sa'an nan babu abun da yake buwa yadda Allah. Kai, duk duniya ga baki ɗanta babu abun da za a ce gashi ya gagari Allah Maɗaukakin sarki, wallahi babu. Kuncin da kake ciki ne kake tamanin Allah ba zai fidda kai ba? La, ka tuna mutum nawa Allah ya fidda shi cikin bala'in gidan duniya, mutum nawa Allah ya fidda shi a cikin kuncin rayuwa, mutum nawa Allah ya fidda shi daga cikin damuwa da take damun shi. Tadakkar anbiya Allah subhanahu wa ta'ala, ka tuno da annabawan Allah wanda sun fika daraja a wurin Allah, sun fika girma a wurin Allah. Amma ka duba, babban abin da ake buƙata cikin wannan shine ka yadda duk komai girman damuwa, in dai aka zo da ita a wurin Allah, an ƙari, Allah zai wanye ta gaba ki ɗaya. So ba shi ba a cikin wannan, a'a, a lokacin da damuwar ta zo, ka ɗauka a cikin zuciyarka Allah zai yi tafiyar da ita. Kada ka fara halisto da to bari fa in je wurin wani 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 wani, daga jinin ka san kowa ake magana, matsibbaci halakakke wani, bari in je wurin shi. Tana shiga cikin surkukin bashi, wannan fa ta inguma wurin shi. Yana shiga cikin halin damuwa, zai tafiya zuwa Zamfara ko Kaduna ko zai je Isa, to fa sai ya je wurin shi fa, an bashi abubuwa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kaddarta hukunci, wallahi ko mai kada ka gidan duniya sai ya faru.
Ba abun da ke buwayar Allah a gidan duniya, babu. Annabawan Allah nawa suka shiga cikin damuwa? Kai, akwai wanda ba a jarabta ba ne a cikin su? Babu. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ashaddul bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Waɗanda aka fi tsananin jefa musu bala'i su ne wa annabawan Allah, sa'annan al-amthal fal-amthal, waɗanda ke biye da su ta fuskar imani. Ana jarabtar mutum ne bi qadri imanihi, a gwargwadon imanin shi da Allah Maɗaukakin sarki. Fa in kana fi qalbihi fi imanihi salaba, in ya kasance a cikin imanin shi akwai ƙarfi sosai, yana da ƙarfin imani, sai a ƙara mishi bala'i. Idan ya zamto a cikin addinin shi akwai riqqa, ba ƙarfin imani, sai zamto bala'in shi ɗan sassauƙa ne. Wannan fa sai ga an jarabce shi, ya waye gari sati 2 ya samu ko sisi ba, ya fara faɗa da Allah cikin zuciya ta, ya yi faɗa da mahaifiyar shi, ya yi faɗa da matar shi, ya fi ƙeda wannan fa daga wurin Allah ne. Shekara nawa Allah na ciyar da kai? Dama nawa Allah baka a gidan duniya? Mukami nawa ka riƙa? Matsayi nawa ka samu? Kuɗi nawa ka riƙa a gidan duniya? How much ka riƙa a hannunka? So rana guda din baka samu ba, sai ka fara zargin Allah, dan me baka samu ba? Wa ya gaya maka cewa a gidan duniya kullun sai an samu? La, duniya tana cikin hali biyu ne, kunci da kuma farin ciki. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa wa innal faraja ma'al karɓi. Wallahi duk samun buɗi yana tare da shiga cikin kunci. Sai ka shiga a cikin kunci fa. Sai ga mai akwai ɗan kasuwan da bai taɓa samun hasara ba a cikin kasuwancin shi? Babu. Kullum hasarar ake da riba, hasara riba, hasara riba. Rayuwar taka ma karan kanta haka take da rai da rana gabaki ɗaya. Ilja ila Allah ta'ala, koma zuwa ga Allah, je wurin shi, tadarra'a ilaihi. Amman yujibu al-mutarra idza da'an wa yakshifu as-su wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma'a Allah? Waye yake karɓa ma wanda ke cikin kunci, damuwa, bashi ya ma yawa, bashi ya miki yawa, iyali ba sa jin magana, yaro ya karkace, mata ba ta da mutunci, yara sun yi kaza, miji gashi nan wani iri cikin rayuwa, mahaifiyarki ba lafiya, mahaifinka ba lafiya, yaranka ba lafiya, ba kuɗin makaranta, ba kuɗin abinci, ba mai gabaki ɗaya. Koma zuwa ga Allah wanda ya baka do upon da ya zamto da kana da buƙata. Call him. If you called him, he will answer you as quickly as possible. Ya baka ƙofa buɗe, ka kira shi, ka roƙe shi, da ka roƙe shi zai amsa maka nan take, gwargwadon imaninka a cikin zuciya. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya baka hanya buɗe, roƙa shi, roƙa shi. Ya amfani da ismullahi al'azam alladhi idza du'iya bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta. Sunan Allah mafi girma wanda idan aka roƙe shi da shi zai karɓa, idan an tambaye shi zai bayarsuwa, ba tare da ya ji kunci ba gabaki ɗaya, ba tare da ya samu wahala ba. Ka ɗauka shekara nawa Allah ya ɗauka yana ciyar da duniya, arzikin shi ya ƙare ne? Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, hadith al-qudsi, wanda manzon Allah yake ba da labari, Allah madaukin sarki yana cewa: ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Ya ku bayina, da a ce mutanenku na farko da aljannunku na farko da mutanenku na ƙarshe da aljannunku na ƙarshe, kowa da kowa ya ɗau a wuri ɗaya, sai a fara roƙon Allah buƙatoci. Ya mention what you like from Allah to give you. Mention, mention, ku ta ambata, ku faɗi, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Allah ce wallahi da na ba kowa abun da ya roƙa, wannan ba zai rage komai daga cikin abun da ke a wurina ba na baiwa na arziki, sai face kamar yadda allura ke rage ruwan teku idan an shigar da ita a ciki. Anzuru ya ikhwan, inna Allah huwa al-ghani wa antum al-fuqara. Allah mawadaci ne, gudan mai azabta bayi ne.
Ku ne talaka, kuke da buƙata a wurin Allah. Amma Allah ma ta shay min indik wallah min rizq wa ta'amini ma ta zalika wallah. Allah bai buƙatar komai daga wurinka. Me yake buƙata a wurinka? Ka bauta mai shi kadai, ba shi da abokin tarayya. انظر يا إخوان في دقة حكمة التي كانت مدخرة في هذه الآية في آخر سورة الذاريات، حيث يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. لماذا؟ إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Mu duba wata hikima da ke ƙarƙashin wannan ayar. Me take bayyana maka? Ashe ka bauta wa Allah, shin ka shan ka sutura, komai ya ɗauke ga baki ɗaya, sai dai idan baka da yaƙini da Allah Maɗaukakin sarki. Idza ishtadda al-bala'u alayka abdi falja ilayya fa fiya al-makhraju. Idan ƙunci ya tsananta a wurinka, ya kai bawan Allah, ka dawo zuwa gare ni, a wurina ne mafita take ga baki ɗaya. Ni nake biyan bukatoci, ni nake warkar da waɗanda ba su da lafiya, ni nake fidda waɗanda ke cikin kunci daga cikin kunci, komai girman shi baki ɗaya. Ni nake iya magance maka maƙiyanka, masu adawarka, masu hasadarka. Allah ya ishe ka da su. Alaysa Allahu bikafin abda? Yanzu fa Allah ya faɗi fa, yake cewa shin wai Allah bai ishi bawan shi ba na biya mai buƙata ta ya zamto gatan shi? Bai ishe shi ba? Ya ishe shi. Wa yakhawifunaka bil ladina min duni. Amma gashi ana ta tsoratar da kai da waɗanda ke ƙasa ga Allah, a ce maka je ka samu magani ka laka, ai yau rayuwa yau ba a zama, dole sai da wani abun kariya, wanda wannan abun kariya fa ba daga cikin Qur'ani ba ne ko sunnar Manzon Allah, ba wata addu'a bace fa. Me ake buƙata? Ka je ka samu maganin bindiga ka sa wannan ka sha, da an harba bullet sai dai bansin ya sa komawa, wanda kafin ya bansin din ya sai ya fita tare da imanin ka gabaki ɗaya. Babu shi, saboda waɗannan magunan ba su inganta. Shirka ce tsantsanta idan baka san ko me ke cikin su ba. A ce maka ayyau gabaki lamarin kasuwanci akwai mahasada. Kaga kasuwa yana daga cikin mafi shirin wurin wuri a gidan duniya. Lalle ka miƙe tsaye, wanda tun can farko da man rarrafe ne kake a gidan duniya ba, ka je wurin boka kenan ya baka wani magani, da wani ya kalle ka ina qasuran yaudu ilaihi wa huwa hasir, dubin zai koma zuwa gare shi. Je ka samu kaza, je ka samu kaza. Ita wannan rayuwar a yau dole sai da riko da kaza, dole sai da kaza. Unzur ya ikhwan, wala shay'a yu'jizu. Wallahi babu abun da ke buwaya Allah a gidan duniya, babu. Idan wani azzalimi ne ya girmama, Allah ya fi ƙarfin shi. Wama antum bi mu'jizina fil ard. Ku wallahi ba ku iya buwaya Allah a doron ƙasa. In yasha yuzhibukum wa yati bi akharin. Idan Allah ya ga dama sai tafiyar da ku gabaki ɗaya, sai ya zo da wasu. Wannan fa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba mai girma ba ne a wurin Allah, bai buwayar Allah. Almuhim ka samu yaƙini a cikin zuciyarka a lokacin da zaka yi addu'a, a lokacin da kunci ya sauka a cikin zuciyarka, bala'i, ya haƙuri, ɗauka wannan min indillah, daga wurin Allah ne. Farin ciki ne ya same ka, daga wurin Allah yake. Bakin ciki ne shi ma daga wurin Allah yake. Illa farin ciki Allah yana son shi kuma ya kaddarta maka kuma ya so. Bakin ciki fa Allah ya kaddarta shi amma baya son shi. Likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. In ka tarar da abin farin ciki ya same ka, dinga gada, kana tumami, kana ta faɗin zantuka, wannan fa aini ne saboda karatuna, saboda matsayina, saboda dabara na. La, ko kunci ya same ka dinga kuka, ka dinga damuwa, la, kai tamanin kamar kasawa ka ce. No, ba kasawa ka bace, wannan kaddarci yake wannan fa tun gabanin a halicci ka. Ka sani Allah ya riga da ya ƙare da bayi a gidan duniya. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa awwal ma khalaqa Allahu alqalam. Farkon halitta ta Allah shine alqalamin qudura. Allah ce uktub, write, rubuta. Yace ma za aktub ya Rabb, me zan rubuta ya Ubangiji? Yace uktub maqadir al-khalaiq kullaha ila qiyamis sa'a. Ka rubuta dukkanin kaddar dari da za su faru da halittu a gidan duniya har zuwa tashin alkiyama. You think that there's something been forgotten there? No. Tamanin kake an manta da wani abu ne? Everything is already documented, written, and nobody can delete it. Komai an riga da an rubuta. It is a destiny for you just to believe. Kaddara ce an riga da an tsara. Ba abin da yake gare ka illa imani wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi.
Mai kyau ta same ka, alhamdulillah. Maras kyau ce, alhamdulillah. Jayyid, kaddara ce, amma ka sani bai taɓa yiwa a gidan duniya ka zauna ba jarabawa. Wallahi dole ne. Alif lam mim, ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablihim wa la ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Eh, mutane suna tamanin wai ku ce kun yi iman da Allah a bar ku haka kawai kara azubi ba tare da jarabawa ba. Ba zai yi ba. An jarabci ɗan da ke gabaninku. Aina Nuh, kan mina sinin ibtili, shekara nawa aka jarabce shi? Aina Ayyub, kan mina sinin ibtili, shekara nawa aka jarabci annabi Ayyub? Aina Yunus, wace irin jarabawa Allah mushi? Aina Yusuf, aina Isa, aina nabiyuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ina annabi Muhammad, wace irin jarabawa abbe gani ba? Da'ina fi sharafi, qutila auladu, mu'amalat لاغتياله لن نهارا حصل في الشعب، ولكن يردد يقول أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. Me abba an manzon Allah ba, amma jure. Me yake faɗi kullum? Me yasa ba shin ba zan zamto ba mai gode wa Allah ba? Ka gode wa Allah ko da shiga baki ɗaya. Ka duba shi mumini komai nashi alkhairi ne. In alkhairi ya same shi sai ya gode wa Allah, kuma wannan ya zamto alkhairi gare shi. Idan sharri ne shi ma sai ya yi haƙuri. Wannan fa ya gode wa Allah kuma sai ya zamto alkhairi gare shi, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So kada ka je wurin kowa idan kana cikin kunci ko damuwa, ka tsaya wurin Allah kawai, saboda yana da ikon biyan bukatarka. Wallahi ka tsaya wurin Allah, ka sanya wani boundary tsakaninka da kai da kowane mutum a gidan duniya inda ya zo kan lamarin biyan bukatoci ne. Ka samu wannan nutsuwar, wallahi Allah Maɗaukakin sarki zai azurta ka. Bar arziki ne kake cikin shi gidan duniya. Matsalar tamu shine tamanin muke kawai kuɗi su ne arziki, dukiya ita ce arziki. Waɗannan idanun ba arziki ba ne? Wannan bakin da kake magana da shi ka ci abinci, wannan harshen ba azumi ba arziki ba ne? Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdain. Ka duba dan uwa musulmi, amma duk da wannan gani kake wannan ba arziki ba ne shi. Arziki kadai dukiya, laisa sharta an yakuna rizqu mala, ba sharadi ba ne ya zamto dukiya ita kadai ce arziki, bal fitina ce. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa Bashir man yani as-sabirin. Man hum? Ma sifatuhum hina al-bala wa shidda? Ma sifatuhum? Ma sifatuhum? الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ماذا عليهم؟ أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Jaraba dole sai Allah maka. Latublawunna fi amwalikum ko wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina ashraku adan kathira. Wallahi dole sai an jarabce ku, dole ne, dole ne, dole ne wannan fa. Kana tare da masoyi a raba ka da shi, mahaifiya ka rabu da ita, mata ka rabu da ita, miji ka rabu da shi, kujera ka rabu da ita, kuɗi ka rabu da su, kasuwanci ka rabu da shi, garinka ka bar shi, ƙasarka ka batta, rayuwar ma gabaki ɗaya kana cikin jin daɗi sai ka rabu da ita gabaki ɗaya, saboda Allah ya riga da ya rubuta kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Me abun da ke daga maka hankali kuma bayan wannan menene shi? Tamanin ka damuwar da kake da ita a cikin zuciya kada bala'i same ka shi zai hana same ka ne? Ba zai yi ba, an riga da an rubuta. Tamanin ka cikin jin daɗi da fafatukar duniya da ake cikinta da holewa ke hana wannan ya fidda kai a cikin wannan bala'i. Shi sa kake sayin kadarori, filaye, kamfanona, shares da yawa. Ina shi ma ba zai hana wannan ba. Idan Allah ya riga da ya hukunta hukunci ba mai mai da shi ga baki ɗaya. Ka tuna faɗin Allah, wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi nusib bi rahmatina yusib bihi man yasha. Da Allah ya nufe ka da alkhairi wallahi sai ya zo maka. Idan sharri ne shi ma Allah ya kaddarta ba mahani gidan duniya.
Yace muna samun shi, muna musibantar wanda muka so daga cikin wanda muka kaddarta daga cikin bayinmu, in ji Allah madaukakin sarki. Suka yanke alaka, wa qata'il ala'iq bi kulli sahirin wa bi kulli kahinin wa bi kulli dajjalin wa bi kulli musha'widhin wa bi kulli fasiqin wa kafirin wa mujrim. Ka yanke alaka da duk wani ɗan sihiri, wani boka, wani matsabbaci, wani mai duba, wani waye shi, duka baka da alaka da su. Ka ƙara ɗaure alaƙar ka tsakaninka da mahaliccinka, wanda ko ina ka shiga baka ɓoye mishi ga baki ɗaya. Wallahi amma idan ka ƙibin wannan shawarar, idan kika ƙibin wannan shawarar, dole sai kin dinga zuwa wurin bokaye, kina cikin kunci, sai ka dinga zuwa wurin su, kai kuma ka tuno akwai lokacin da Allah zai kama ka. Idan ya kama ka, baka da wani waliyi a wurin Allah madaukakin sarki, wani maga'isa ko waye shi. Hadar waqt jayyid. Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin wannan karatun namu, ya gafarta mana kurakuran mu. Kuma insha Allah ta'ala, duba da wannan karatun min ahammiyatihi, haka za mu dinga tafiya da shi insha Allah. Idan kuma zanto inda muke buƙatar mu je haka, to za mu je insha Allah ta'ala. Saboda shi karatu ba karanta fassara ba ne kawai, la, abin da aka karatu shine ka fahimci abin da ke cikin shi. Aya guda da zaka fahimta ko hadisi guda ya fi ma muhimmanci fiye da duk a fassare ma littafi gaba ɗayan shi. Saboda ana buƙatar ka samu abin da zai amfane ka ne, ya canja maka ɗabi'u, ya canja maka halaye, ya ƙara haɗa ka da kai da Allah Maɗaukakin sarki. So mu gyara wannan mentality da muke da shi, wannan ko wannan mindset ɗin na ɗauka cewa kawai just a translation you need to get, kana buƙatar kawai a tarjuma, fassara, a fassara maka saboda kai malamin islamiyya ne. Lau ka je wurin malamai a zaure su ma karatu mana, ka bi a hankali wannan, ka fahimci mai karatu shine abin da ake buƙata. Ba buƙatar gaggawa a cikin wannan, saboda da shi ilimi faɗi ke gare shi, ita kuma rayuwa ka ƴar ƙarama ce, gajeruwa ce ga baki ne. So ka fahimci harafi guda fi maka alkhairi bai da ce ka fahimci dubu baka gane komai a cikin su ba. Ya Allah ka shigar da mu, ka gafarta mana kurakuran mu. A ƴan uwa musulmi, akwai wani neman taimako da muke yi ba daga wurinmu ba, ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da rashin lafiya wadda ana buƙatar za a mashi aiki. So kuma kuɗin da ake ta nema har yanzu ba su yi da kai wannan mablaghin ba, wannan amount ɗin da za a yi mashi aiki. Kuma gashi lokaci ya riga da ya ƙure, saboda on 27 of this month, 27 ga wannan watan, za a mashi wannan surgery ɗin, bariatric surgery za a mai. So insha Allah ta'ala duk wanda yake buƙatar taimakawa zai iya ganin a Sheikh Ishaq, ladanin wannan masallacin, ko ɗaya daga cikin masu mas'uliyya kan wannan. Ma qalla minhu aw kathur, komai kankantar abin da zaka iya bayarwa, zaka iya bayarwa, wannan falbab maftuh. Ana buƙatar wannan. Ishfa'i tu'jaru, in ji manzon Allah. Ku yi ceto, ku taimaka, za a ba ku lada. Komai kankantar abin da kake da shi, abin nan ka taimaka wannan fa ibtigha mardatillahi ta'ala, dan fatar samun lada a wurin Allah, kuma Allah madaukakin sarki zai baka. Allah gafarta mana kurakuran mu, ya tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna masu mika saƙon ta'aziyyar mu zuwa ga rasuwar da muka samu na ɗaya daga cikin iyayenmu, kakanninmu, a sati 2 da suka gabata. Allah ya ji kanshi mashi rahama. Baba Sheikh Ishaq, na'am, na'am, Babuga, wanda before ni gaskiya ba sanin sunan shi na yi ba, amma duka karatukan da muke yana cikin masu attending wannan wurin. Ya Allah ka ji kamshi ka mashi rahama. Na'am, eh, na gane shi, sunan shi ne kawai ke ban sani ba. Babu ga, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi mashi rahama. Ya Allah ka sa kafara ne ga zunuban shi. Allah ka tara mu da shi gabaki ɗaya cikin aljanna firdausi. Ya Allah ka ba zuriya ce haƙurin wannan rashin da mu gabaki da mu. Wallahi mutumin kirki ne, yana da yawar dibaɗi a cikin masallaci. Da an yi sallar magariba ana nan har zuwa isha'i. Muna fatan duk abin da gabatar ya zamto alkhairi gare shi fi duniya wal akhirah. Allah ka yafe mai kurakuran shi. Ya Allah kada ka jarabci iyalan shi ko mu a bayan shi, ya rabbal alamin. Allah ka sa aljanna firdaus ce makomar mu da shi gabaki ɗaya. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah ka nawwara kabarin shi, ka haskaka makoncin shi, ya rabbal alamin. Allah ka azurta shi da samun gidan aljanna da mu da shi gabaki ɗaya. Ya Allah ka sa albarka cikin abin da ya bari. Allah ka tara mu da shi ƙarƙashin inuwar arshinka a lokacin da ba wata inuwa sai inuwarka.
Wanda wallahi ni ina son shi fillahi subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, dan wannan son da nake mishi kuma yake min, Allah madaukin sarki ka tara mu da shi ƙarƙashin inuwar rashin ka a lokacin da ba wata inuwa sai inuwar shi ya rabbal, sai inuwar ka ya rabbal alamin. Allah madaukin sarki ka samu ta zanto hutu a gare mu ya rabbal alamin. Allah ɗauke mana ka mana maganin kunci da ke cikin kabari da bala'in da ke cikin kabari ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.